Askalan shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta Hausa, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa a cikin shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki. Shirin da ke kawo muku irin wani da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya. Sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagoranta kawo muku shirin a kowane sati. Kamar yadda aka saba, shirin Ga Fili Ga Mai Doki yakan tattauna da manya-manyan masu ruwa da tsaki, musamman akan al'amuran da suka shafi tafiyar siyasar Najeriya a irin wannan lokaci da iskar siyasa take kaɗawa a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki na wannan sati ya gana da ɗaya daga cikin manya-manyan masu ruwa da tsaki a tafiyar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, kuma jagora a gangamin neman sake zaɓen Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna domin ganin ya sake dawowa karo na biyu. Bakon shirin Ga Fili Ga Mai Doki na wannan sati shine Alhaji Bashir Idris Lifidin Jama'a, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke kula da rijistar ma'aikatan lafiya ta ƙasa, kuma kamar da na bayyana jigo ne a jam'iyyar APC, domin kuwa yana shugabantar gangamin neman zaɓen gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki zai tattauna da shi domin jin yadda jam'iyyar APC ke tafiya a jihar Kaduna da kuma ƙoƙarin da ake na ganin an sake zaɓen Gwamna Uba Sani a jihar Kaduna da ma shugaban ƙasa Goodluck da ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da cewa sun sake dawowa kashi na biyu. To, Alhaji Bashir Idris, mune barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Kuma kamar yadda muka bayyana, kai jigo ne musamman akan al'amuran da suka shafi tafiyar jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Shin ina so in fara tambayar ka, shin wani dalili ne ya sanya kake ganin Gwamna Uba Sani ya kamata ya sake maimaitawa karo na biyu? Shin kana ganin yayi wani abun a zo a gani da ya kamata a ce al'ummar da ke jihar Kaduna sun sake zaɓen shi domin ganin ya sake dawowa karo na biyu a matsayin gwamnan jihar Kaduna, musamman a matsayinka na ɗaya daga cikin waɗanda suke gangamin ganin an sake zaɓen Uba Sani ya sake zama gwamnan jihar Kaduna karo na biyu?
Ina godiya da wannan dama da ku bani na ATA mu hira da ku. Kamar yadda ka gabatar, sunana Bashir Idris ne, Lifidin Jama'a, kuma convener chairman Uba Sani Alkhairi na Vision 2027. Sannan kuma ni sakatare ne na masu ruwa da tsaki na APC na Jama'a Local Government. Sannan ni kuma patron ne na Renewal Hope for Greater Tomorrow na President Tinubu. To kaga da APC abinda Bature ke cewa ni critical stakeholder ne. To alhamdulillah, kayi maganan shi mai girma Sanata Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna. Tambayan ka shine me nake gani. To alhamdulillah, Uba Sani na farko dai muna mishi fatan alkhairi. Gwamna ne da ya yi ayyuka a jihar Kaduna wanda mutanen jihar Kaduna suna fata da addu'a su saka mishi abin da yi. Ka ɗauka, na san inda da ake ganin ba APC ba ne a kudancin Kaduna ne. Ni daga kudancin Kaduna fito, wanda za ka ganin ana manan PDP su ne a wajen. To amma zuwan Uba Sani ya yi wani abu da ba kowa zai iya wannan ba. Yanzu ka ɗauka sanata mai ci da ɗan PDP ne amma da APC. Ka ɗauka reps member na Jama'a, wanda shine chairman House Committee na Service da Amos, da ɗan PDP ne ya dawo APC. Ka ɗauka Ali Kalad, member ne na State Assembly, ɗan PDP ne ya dawo APC. Ka ɗauki gwamna Magaji, wanda shine chairman House Committee on Health, yana Zangon Kataf Jaba ne, ɗan PDP ne ya dawo APC. To kaga wannan abubuwan da ya yi, wa'annan mutane suna da jama'a fa, amma sun dawo. Me dalilin su na dawo APC? Saboda yanayin mulkin Uba Sani. Bari maka misali abu ɗaya, duk abin da zan maka zan baka hujja. Ka ɗauki harkan tsaro, zaman lafiya. Abinda Uba Sani ya canja bayanan da ke faruwa. Abin da ke damu a kudancin Kaduna, akwai rikice-rikice, akwai na manoma da Fulani, akwai na kabilanci, akwai na addini. Amma zuwan Uba Sani ya haɗa wannan abubuwa. Yanzu rabonka da ka ce kudancin Kaduna ana faɗa ko ana rikici tun gwamna da ya zo. To mutane daman buƙatar su na samu zaman lafiya. Shi manomi zai je gona, mai ɗan acaɓa zai hau mashin ɗin shi, ma'aikacin gwamnati je, ɗalibi zai je makaranta. To kaga ya kawo wannan. Sannan ka dubi hanyar Birnin Gwari, da kai ka sani hanyar na biyuwa, amma yanzu ka ga yi ƙoƙari, Allah ya taimaka mishi, tsaro dai an samu.
Yanzu hanyar Birnin Gwari ana bi. To kaga abubuwa ne kenan da Uba Sani ya yi. Ka ɗauka, nakan ba da misali inda na fi wayo. Yanzu ka ɗauka abu biyu da ya ma kudancin Kaduna a lassin shekara 2. Akwai Federal University of Science da Uba Sani sanadiyan shi aka kawo. Akwai Federal Medical Center a Kafanchan, sanadiyan shi aka kawo. To za ka ce ba za a ba shi ƙuri'a ba? Ka ɗauki hanyoyi. Yanzu kana zuwa nan daga Zangon Kataf Local Government, akwai wani guri da ake cewa Angwari, har zuwa cikin garin Kafanchan, har je NEPA roundabout, double lane ne aka yi da wuta da komi. Ka je daga NEPA roundabout zuwa Zankuwa, an gyara hanyar, shi ya yi. Ka je yanzu cikin garin Sanga Local Government, ka je asibitin Sanga, an gyara, ga hanyoyi ya bayar. To ka ku ba mu dalilin da mu ce ba za mu Uba Sani ba. Sannan idan ka ɗauka kiwon lafiya, tun kamun a converting asibitin jihar na hospital na Kafanchan zuwa Federal Medical Center, already ya bada kwangila ana renovating asibitin. To kaga me za mu ce ma Uba Sani? Sai dai mu ce Allah kai mu 2027 ba shi ƙuri'a. Idan ka ɗauki jihar Kaduna, akwai ayyuka da yi. Ba a wata ɗaya, wata biyu zaka ga an je an buɗe wannan hanya. Ga skill acquisition center da Uba Sani, dukka senatorial zone ɗin nan na kudancin Kaduna ya Samaru ne. Yara za su je su koyi ɗinki ne, tailoring ne, haɗa gyaran waya ne da sauransu dai. Gashi nan wanda NBTA sai da ta grading wannan skill acquisition center one of the best da aka yi. Idan ka je Central, idan ka je a wannan a Cikun yayi, idan ka je Soba a Zone 1 yayi. To ya zace ba za mu zaɓi Uba Sani ba? Ka je, ku 'yan jarida ne, ku bincika. Wata 3 da ya wuce ya raba abubuwa na kiwon lafiya, tun da yi ma'aikacin lafiya ne, wanda 25 a wani asibiti ne, kowane ward akwai guda ɗaya da aka yi upgrading, akwai gadaje da magunguna ya bayar. Dan mene ba za mu zaɓi Uba Sani? Kaga wannan. Sannan ya zo kan fannin gona, ranar Asabar ɗin da ya wuce aka yi, ka gani a tarihin Najeriya ba gwamnan da ya taɓa yin abin da Uba Sani ya yi. Taki tarela fiye da 500 aka kawo, kuma ya ce a raba kyauta kyauta, bai ce a biya ko kobo ba. Wanda dai ni dai ku bincika, ku ne 'yan jarida, akwai wani gwamna da ya yi? Watakila wasu sai dai suka sai an rage kuɗin zuwa 25 or 50%, amma Uba Sani ya gabatar a gaban mutane ga takin, ba wai wai ba ne. To ka ga duk abubuwan da buƙatar mu zaɓi Uba Sani in Allah kai mu 2027. Ka ji dalili na kenan.
Amma a Alhaji Bashir Idris, bari mu magana akan matsalar tsaro da za a iya cewa ita ce matsalar ta addaba al'ummar jihar Kaduna ma al'ummar da ke yankin arewa maso yamma. Shin waɗanne matakai ne kake ganin Uba Sani ya ɗauka da ya bambanta da na saura na ƙoƙarin ganin an inganta harkokin tsaro a jihar Kaduna, da za a iya cewa yanzu iya al'ummar jihar Kaduna sun ga canji kuma za su iya bacci idan su rufe?
San abin da Uba Sani ya yi, akwai abin da ba za a faɗa jarida ba. Hausawa sun ce bukatan maje haji sallah, ko ya tafi ta jirgin sama ko ta keke je. Kaga Hausa ne aka yi. Bukatanmu a dai daƙile tsaron. Na farko menene? In ma ya tattauna da su ne, in ma ya yi menene, bukatanmu da yanzu ya shawo. Tunani na abubuwan da ya yi ai a fili ne. Ai ya kaddamar da motoci dukka wanda ya raba ma jami'an tsaro. Kaga wannan abu ya taimaka musu, ana bugawa za su tashi su je. Na biyu, yana supporting din jami'an tsaro. Na uku, ka ɗauka kamar ko take nake magana yanzu, muna da base na sojoji, akwai mobile police. Kaga duk hanya ne da ya taimaka. Sannan ga wannan KADVIS da ya inganta su, ya ba su motoci, aka ƙara ɗiban yara ƙato da gora suna taimaka ma jami'an tsaro. Sannan ga kullum yana tattaunawa da malamai da matasa da shugabanni, menene matsalan. Sannan na uku, duk inda aka je aka samu matsala, gwamna bai bata lokaci. To kaga wannan abubuwan da ya yi gaskiya ya taimaka. Ai kaga ka ce hanyar Abuja to Kaduna, rabonka da ka je an yi blocking wannan hanyar. To kaga hikima ne. Dole a matsayinka na shugaba kai abin da ake amfani da ake cewa carrot and stick methods. Yaƙi ko yaƙi na duniya ne da ake yi, wani lokaci za ka ga ba a tsayar da yaƙin sai an dawo tebur an yi shawara, an bulalama. To mai girma gwamna ya bi wa'annan wuraren, ina ku zo, me yasa kuke shi mutane, a zauna a tattauna. Na biyu kuma, su jami'an tsaro ya ƙarfafa su, ya supporting nasu. To kaga ya ba da abubuwa ne da yawa da ya kawo har muka samu wannan sauƙin wannan abubuwa a jihar Kaduna.
Al'amarin da ya shahi shiyar ka, wato shiyar jihar Kaduna ta Kudu, da za a iya cewa shiya ce da aka santa da adawa. Wannan lokacin wani ƙoƙari kuke na ganin kun inganta jam'iyyar APC, na ganin kun gina ta ta samu gagarumin goyon baya domin ganin gwamna ya lashe zaɓe a wannan yanki a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, a matsayinka na ɗaya daga cikin masu tsaki a wannan yanki na kudancin Kaduna? Me za ka iya gaya mana bisa ga wannan ƙoƙari da kuke na inganta jam'iyyar APC a wannan yanki?
Mu kullum na faɗa, na kan yi wannan Hausan duk lokacin da nake da 'yan jarida. Hausawa sun ce ba a hana maba da rago fata. A matsayina na mai ruwa tsaki a APC, a gwamnatin APC aka bani tenuwa na na farko, aka maimaita mu a gwamnatin APC. To kaga ko dole in koma in taimaki APC. To abin da muke yi, dole mu gaya ma mutane. Kuma shi in kaje kana magana da mutane, ai ya gani a ƙasa ne. An ce ma kare ana buki a gidansa, ya ce to ya ga ƙashi a ƙasa san ana buki. To idan muka ce Uba Sani ya yi hanya, sai a ce ina hanya, sai mu ce ga hanya kuma ya yi. In aka ce Uba Sani ya taimaka ma kiwon lafiya, a ce ina, sai mu ce ku je asibiti akwai magani. Kuma kwanan nan lasi haka ya sa aka ɗauki ma'aikata kusan 2,000 da wani ma'aikatan lafiya aka yi posting nasu. Kaga ya haɓaka kiwon lafiya. Kaga ga dalili, hanyoyi gashi ya yi, taki gashi ya kawo. Kuma mutane abin da suke so kenan. Sannan ka ma ɗauka komi shi ɗan adam da yake so shi fa ya zauna lafiya. Yau ba zan je kasuwa ba a ce ga suna ina gudu. Kaga ba wannan gudun, saboda ya zauna da mutane, kowa da Musulmi da Kirista da Bahaushe da Fulani da Baju da Kagoma da Ninzon da Numana, kowa ya ba shi hakkin shi. To ba shi kenan zama lafiya ba? Da an kai gefe ɗaya ne, wannan ya ce shi bai yadda ba. To ya jawo kowa, ya yi abin da Bature ke cewa inclusive government, kowa da kowa ya ji. To wannan abubuwan da yi shi ya sa mutanen kudancin Kaduna suna jira in Allah kai mu za su mai da buki.
A bari mu magana akan gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, da shi ma yanzu yana son tsayawa karo na biyu. Shin kana ganin ya cancanta al'ummar Najeriya su sake zaɓen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu karo na biyu domin ganin ya sake maimaitawa? Za a iya cewa an samu nasara bisa ga tsare-tsare da shirye-shiryen da ke gudanar ma 'yan Najeriya da ya kamata a ce sun sake zaɓen shi karo na biyu?
Shi mai girma shugaban kasa ya yi abin da ya dace na shugabancin ƙasar nan, kuma kowa ya sani Hausa sun ce da sabon gini gara yaɓe. Ni ba za a maimaita mun ba ne sai in ce Tinubu kai maimaita, ban kyauta ba, ban yi adalci ba. Kuma duk lokacin da ka fara aiki akwai abubuwan da ban iya gama ba a shekara 4 da ya wuce, amma da aka maimaita min gashi na zo ina ƙarasa su. To ina ganin bayan gaskiya Tinubu ya yi ƙoƙari, ɗan adam ne, ya yi abin da zai iya yi na abubuwa na ci gaban ƙasar nan. Mu muna aiki a MDA ne na federal government. Idan ba don taimakon shi shugaban ƙasa ba, abubuwan da yanzu ofisoshin da muka yi da wasu abubuwan da muke siya, idan federal government support na ba za mu iya yi ba. To gaskiya ya yi abubuwa na hanyoyi. Yanzu ka duba hanyar Abuja to Kano, da ai an gama wancan gefen. Yanzu ka ga hanyar idan ka tsakanin nan Jere zuwa Kaduna, za ka ga yadda aiki ya tashi, ana aiki sosai. To kaga dole wani abubuwan ne da shi mai girma shugaban kasa ya yi, shi ma muna roƙon a bashi, tunda in kana son Uba Sani to ka san Tinubu, ba da za ka yi kaso ɗaya ka bar ɗaya. Tunda kuma wani abu ne ni Allah ya bani iko mun yi zama da shi Uba Sani wani taro, ya ce wallahi tallahi shi ba lokacin da zai kai ma Tinubu wani roƙon wani abu a jihar Kaduna bai mishi ba. Ya ce kusan shi ne ɗan a gwamnoni, shi ɗan gata ne. Ya ce ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi support. Ya ce to yana kira mu ma in muna son shi mu so Tinubu. To muna kira ga mutane a mara ma Tinubu shi ma ya zo ya shekara hudun shi, tunda daman siyasa juyi juyi ne, wannan ɓangare suka kare akai wannan ɓangare, to sai a zauna lafiya. To muna goyon bayan shi ma Tinubun, Allah ba sa ya kare tenuwan shi lafiya.
Shugaban hukumar da ke kula da rijistar ma'aikatan lafiya ta ƙasa, kuma kamar yadda ka ce yanzu gashi kai ma an sake baka ka sake maimaita karo na biyu. A karo na biyun da na farkon ma, wani ƙoƙari kai domin ganin ka ƙara inganta ayyukan malaman lafiya a ƙasar nan, domin ganin ana samun ingantattun malaman lafiya da ke kula da harkokin lafiya al'umma a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan?
To alhamdulillah, akwai abubuwa da muka yanzu hirar nan da muke yi da kai, abin da na sa a gaba yanzu, abin da Bature ke cewa in strengthening din abubuwan community health a Najeriya, in ƙara ƙarfin ayyuka. A yanzu tun Watan nan da muka shiga muna yin wani exercise da ake cewa Operation Show Me Your Valid License and Certificate duka Najeriya. Minista ne mana flag off watan da ya wuce. Kuma yin wannan aiki muna ne kowane ma'aikacinmu sai ka zo ka gurfana a gaban kwamiti, ka kawo license ɗin, kawo certificate naka. Saboda za a ƙasa akwai ma'aikatan lafiya na bogi. To mun ɗauki mataki duka jiha. Yanzu da nake maka magana mun ƙara shiyoyi huɗu. Satin da ya wuce mun yi, muna North West ne da North East. Su ma wannan satin za mu yi rounding off. Kowane ma'aikacin lafiya sai ka zo ka nuna mana. Kuma na son tabbatar maka a ayyukan nan, idan ka ga ma'aikatan bogi da muka kama, yana nan za mu rubuta report, za mu kira ku 'yan jarida lokacin za mu gabatar da shi mai girma ministan lafiya sakamakonmu. Wallahi mun kama ma'aikatan bogi, sun je sun buga takardunmu. To kaga ayyukan da nake nan in tsabtace harkan kiwon lafiya. Sai na biyu, makarantu, because mu shi ma mun sa aiki ana bi duk makarantar da bai da rijista da mu ana muna rufewa. In ma mun baka rijista, muna bibiyan ka mu ga abubuwan da muka ce kai kana, in baka yi muka rufe. Ko da kana da license namu, idan ka saba dokokinmu, saboda wasu mun fahimci wasu lokaci in za mu zo bincike sai a shirya abin da bature ke cewa window dressing. Idan mun kare mun tafi, sai ga ashe kayan ma an yi aro daga wani guri. To mun ɗauki mataki yanzu, kawai ba sanar da kai zaka ga jami'an mu sun zo, ina kaza, ina kaza, me ake yi, saboda mu ƙarfafa abin da muke. Idan makarantun ba zama suna da inganci ba, to ba za su yaye ɗaliban da za su kula da lafiyar mu ba. Idan kuma ɗaliban da aka yaye ba za su iya kula da lafiyar mu, kaga matsalan kiwon lafiya a Najeriya yana da matsala. Tunda mu ma'aikatan mu, mu ne kawai community health a Najeriya. Ba asibitin da zaka je baka gan mu ba, amma akwai zaka je ba za ka ga likita ba, akwai asibiti zaka je ba za ka ga nurse ba. Amma mu in dai ma'aikatan kiwon lafiya ne, matakin kiwon lafiya na farko, wato primary health care center, comprehensive health clinic, to community local sai ka gan shi a wajen. Har cikin hospital muna aiki. To kaga numban mu muna da yawa, kuma mu ne muke fara kula da mutane da sun fita da gidansu su je asibiti. To kaga dole mu tsabtace aikin, mu inganta aikin, mu tabbatar makarantun na yaye abin da ya dace, mu tabbatar in an yaye ka kana abin da aka dace. Dan an yaye ka ka tafi kana aiki, muna da hakki mu bi ka, saboda zaka zo mu maka mu sabunta maka license naka, tunda duk shekara 2 mukan sabunta. To shi yasa kaga yanzu muke wannan aikin. Duk wanda ba namu ba ya samo daga gefe ne, muna karewa za mu rubuta ma state government report. Duk wanda in ma an bashi aiki da kuskure da wannan mutum, mu tabbatar musu ba ma'aikacin lafiya ba ne, ya tafi.
Akwai 'yan korafe-korafe da ake yi a kan malaman lafiya na bogi da waɗanda ba su ƙware ba wajen gudanar da ayyukansu da suke haddasa asarar rayuka, musamman a karkara. Wani ƙoƙari hukumar ka take na ganin an tantance malaman lafiyan nan da tabbatar da cewa ba a bari malaman lafiya na bogi suna gudanar da ayyuka ba, idan aka yi la'akari da muhimmancin aikin lafiya a tsakanin al'umma?
Akwai abubuwa da muka yi yanzu. Hirar nan da muke yi da kai, abin da na sa a gaba yanzu, abin da bature ke cewa in strengthening din abubuwan community health a Najeriya, in ƙara ƙarfin ayyuka. A yanzu tun watan nan da muka shiga muna yin wani exercise da ake cewa Operation Show Me Your Valid License and Certificate duka Najeriya. Minista ne mana flag off watan da ya wuce. Kuma yin wannan aiki muna ne kowane ma'aikacinmu sai ka zo ka gurfana a gaban kwamiti, ka kawo license ɗin, kawo certificate naka. Saboda za a ƙasa akwai ma'aikatan lafiya na bogi. To mun ɗauki mataki duka jiha. Yanzu da nake maka magana mun ƙara shiyoyi huɗu. Satin da ya wuce mun yi, muna North West ne da North East. Su ma wannan satin za mu yi rounding off. Kowane ma'aikacin lafiya sai ka zo ka nuna mana. Kuma na son tabbatar maka a ayyukan nan, idan ka ga ma'aikatan bogi da muka kama, yana nan za mu rubuta report, za mu kira ku 'yan jarida lokacin za mu gabatar da shi mai girma ministan lafiya sakamakonmu. Wallahi mun kama ma'aikatan bogi, sun je sun buga takardunmu. To kaga ayyukan da nake nan in tsabtace harkan kiwon lafiya. Sai na biyu, makarantun, because mu shi ma mun sa aiki ana bi duk makarantar da bai da rijista da mu ana muna rufewa. In ma mun baka rijista, muna bibiyan ka mu ga abubuwan da muka ce kai kana, in baka yi muka rufe. Ko da kana da license namu, idan ka saba dokokinmu, saboda wasu mun fahimci wasu lokaci in za mu zo bincike sai a shirya abin da bature ke cewa window dressing. Idan mun kare mun tafi, sai ga ashe kayan ma an yi aro daga wani guri. To mun ɗauki mataki yanzu, Kawai ba sanar da kai zaka ga jami'an mu sun zo, ina kaza, ina kaza, me ake yi, saboda mu ƙarfafa abin da muke. Idan makarantun ba zama suna da inganci ba, to ba za su yaye ɗaliban da za su kula da lafiyar mu ba. Idan kuma ɗaliban da aka yaya ba za su iya kula da lafiyar mu, kaga matsalan kiwon lafiya a Najeriya yana da matsala. Tunda mu ma'aikatan mu, mu ne kawai community health a Najeriya, ba asibitin da zaka je baka gan mu ba. Amma akwai zaka je ba zaka ga likita ba, akwai asibiti zaka je ba zaka ga nurse ba. Amma mu in dai ma'aikatan kiwon lafiya ne, matakin kiwon lafiya na farko, wato primary health care center, comprehensive health clinic, to community local sai ka gan shi a wajen. Har teaching hospital muna aiki. To kaga number mu muna da yawa, kuma mu ne muke fara kula da mutane da sun fita da gidansu su je asibiti. To kaga dole mu tsabtace aikin, mu inganta aikin, mu tabbatar makarantun na yaye abin da ya dace, mu tabbatar in an yaye ka kana abin da aka dace. Dan an yaye ka ka tafi kana aiki, muna da haƙƙi mu bi ka, saboda zaka zo mu maka mu sabunta maka lasin naka, tunda duk shekara 2 mukan sabunta. To shi yasa kaga yanzu muke wannan aikin. Duk wanda ba namu ba ya samo daga gefe ne, muna karewa za mu rubuta ma state government report. Duk wanda in ma an bashi aiki da kuskure da wannan mutum, mu tabbatar musu ba ma'aikacin lafiya ba ne, ya tafi. To kaga aikin da muke kenan yanzu.
Akwai ɗimbin makarantu da ke ƙarƙashin kulawarka da za a iya cewa su ma ana ƙorafe-ƙorafe a kansu da cewa wasu daga cikinsu ba su da lasisi. Wani ƙoƙari kuke na ganin kun tantance makarantun nan da sa ido akan yadda suke gudanar da ayyukansu domin tabbatar da cewa sun samu hanyar da za su samar da sahihan ɗalibai kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan?
Da ne maka matakin da muka ɗauka kenan yanzu, muna bin asibitoci, ko mun ce duk wanda ka je asibiti akwai abin da muke cewa lasin ID card ɗin ma'aikaci, to ka tabbatar ka gan shi yana da shi. In bai da shi, to muna gaya ma masu unguwanni, shugabannin addini, shugaban al'umma, duk wanda ya zo ya ce ya gama kiwon lafiya zai buɗe kemis ko zai buɗe asibiti, ku ce ina lasin. In ma ba ku sani ba, ku zo ma'aikatan lafiya ko na karamar hukuma ne, ku ce ga wani ya zo zai kawo mana ci gaba ya buɗe asibiti, ko ga wata ta zo za ta yi aiki a asibiti kaza, da Allah duba mana takarda na nata mai kyau ne ko jabu ne. To idan al'umma sun tashi, to za a tsaftace wannan. Kaga mu ba mu da yawa, iyaka mu je mu duba mu tashi mu bi nan. Najeriya babban ƙasa ne. Shi yasa kaga yanzu ayyukan da muke kenan, kowa duk wanda bai gurfana a gaban mu ba, to akwai lamba a jikin shi, ba ma'aikacin mu ba ne. Kuma sai mun bi duk wanda ba shi a list mu tantance shi ba. To abin da muke kenan, mu cire bara gurbi saboda mu samu kyakkyawan kiwon lafiya ga matanmu da 'ya'yanmu da mu kanmu a ƙasar nan.
Alhaji Bashir Idris, a matsayinka na shugaban wannan hukuma da ke kula da rijistar ma'aikatan lafiya, za mu so mu ji shin wani buri kake son cimmawa nan gaba domin ganin ka ƙara inganta wannan hukuma taka?
Shine in ga abin da na shuka ko na aiwatar ko na ƙaddamar ya zama ya ci gaba da yi. Me nake nufi? Misali, na zo nan bamu da ofis. Kaga na Allah bani iko na samu mana ofis ɗinmu na dindindin. Na zo nan akwai manhajan karantar da yara wanda ya daɗe ba a sabunta shi ba, na yi. Akwai wasu karatuttuka da Allah ya taimake ni na sa aka fara yin su a jami'o'i da wasu makarantu. Kaga hanya ne. Sannan duka ayyukanmu na ofis mun mai da shi ta yanar gizo. So da kaga ya zama mana da sauƙi. Yanzu idan zaka rijistarin yaronka ko makarantanka, ba sai ka taso daga Sokoto ka zuwa Abuja ba. Ka shiga yanar gizo mu kawai, duk bayan da kake so za a yi maka, kai tambaya za a baka ansa. To kaga wannan abubuwan ya rage matsaloli a wajen ayyukan. Ina so ina abubuwan ya zama ya tabbata. Sannan mun yi alaƙa da wasu hukumomi na gwamnati. Duk wani abubuwan kaga nakan so in Allah ya bar koyan bani a tabbatar da wani abubuwa su ci gaba, to zan ji daɗi. Burina na ƙarshe shine in zama duka jihohinmu a jihar Kaduna, a jihar Najeriya gabaki ɗaya, mun buɗe ofisoshinmu da ma'aikatanmu. Wanda na fara yanzu, idan ka ga da muna da zone ne geopolitical, yanzu kowane jihohi biyu mun haɗa su biyu musu ofis. To buri na kamun in kare kowane ofis a jiha ya zama akwai ofishinmu na ma'aikatanmu, zai kula da duk a ma'aikatanmu na wannan jihan. Kaga zai rage mana yawan ayyuka kuma zai taimake mu. To buri na kenan in Allah ya ba mu araran.
Gudanar da ayyukan ba da tallafi a ƙarƙashin gidauniyarka, zan so in mana ƙarin kai mana ƙarin haske, shi waɗanne irin nasarori ka samu a wannan ƙoƙari da kake na ganin ka tallafa wa al'umma, musamman al'ummar da ke yankin kudancin Kaduna, na ganin sun amfana da waɗannan ayyukan gidauniya naka?
Wata foundation da ake ce Lifidi Charity Foundation, kuma wasu muna yi ba mu so mu faɗa, abu mu tsakaninmu da shi. Wasu kuma muna yi ne mu taimaka mana mutane suka mayayata shi. To ita wannan Charity Foundation din mun yi ne mu taimaka ma mutane. Tana da sassa kamar guda huɗu. Akwai kiwon lafiya, akwai ilimi, akwai walwalan jama'a, akwai kula da addinan namu guda biyu. To sassan kenan. Wajen ilimi muka nema ma yara makaranta, mukan ba su scholarship, abin da ya dace su biya. Wasu za su ce makarantar suke nema, wasu mukan ba su 100% scholarship, wasu mukan ba su 50%, wasu kuma admission kawai muke ba su, 'yan su kan iya biya. A education kenan. Idan ka zo health, shi kuma shi ma akwai yaranmu da muka yi training. Like na san foundation ta training yara sun fi 55 a nursing, community health, environmental, medical lab, pharmacy, ga sunan. Wannan foundation mu muka ɗauki nauyin su, muka yi komai, muka yi wannan ɗinsu. Fannin walwalan mutane shine muke ba mutane tallafawa, mata masu lalurori, matasa, shi ma mukan yi empowering. Kamar na ƙarshe mun yi empowering mata kusan 230, muka ba su kuɗaɗe, masu ƙananan sana'a, mai soya ƙosai, mai sai da man gyaɗa. To foundation ne abin da ake yi kenan. Sai maganan addini, ka san ba abin da za a ce ba addini. Mukan zauna da addinan nan ma guda biyu mu ga menene matsalolinmu wajen ibadunmu da wasu abubuwa da ya kamata mu yi, duka muna taimakawa nan foundation. To ka ji abin da muke kenan a Lifidi Charity Foundation.
Tambaya ta ta ƙarshe, yanzu za a iya cewa guguwar siyasa ta fara kaɗawa kuma an fara shirin shiga zaɓen shekara ta 2027. Wani sako gare ka ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda za su jefa ƙuri'a? Shi me kake ganin ya kamata su yi la'akari da shi a lokacin da suke ƙoƙarin ganin sun fito sun dangwale ƙuri'a sun yi zaɓe a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa?
Zan ɗan yi kabilanci kaɗan. Ba zan ce masu jefa ƙuri'a ku je ku zaɓi mai agogo ko mai tebul ba. A'a, wanne Hausa sun ce da maye da ka sani da ka sani ba fa wanne fi maka? To su mara ma gwamnatin APC. Kirana da zan yi ga su kenan, tunda ta ɗauko tana ayyuka, musamman in dawo jiha na, gwani na, gwamna na mai son jama'a, mai son kowa da kowa, Sanata Uba Sani. To a fito a bashi ƙuri'a. In ka ba Uba Sani ƙuri'a, ka ba Tinubu, saboda dole ka haɗa su guda biyu su yi aiki, sun san junansu. To ina kira da lallai a zo a ba APC, gwamnatin APC a goyon baya da za su samu su wannan abubuwa, su ci gaba da second tenure, su kawo mana abubuwa na ci gaba, sun fara su karasa. To kira na kenan. Kuma duk mutane su nemo ƙuri'ansu, a fito a ƙada ƙuri'a, a ba gwamnatin APC ta yi abubuwa na ci gaba da zai kawo mana lafiya da ci gaba a ƙasar nan baki ɗaya. Akwai abubuwan kamar yadda na faɗa daga baya, akwai abubuwan da aka yi a ƙasa. Kuma mu ba mutum shekara 4 a matsayin ka na shugaba, ka isa ka ƙara komi da komi ba. Ko da na san dai za su ce ko an baka takwas ɗin dai, amma dai ni na ga amfanin a maimaitan, saboda na fara yin tenure sai na ga da ko za a banni. To da aka bannin yanzu na ci shekara ɗaya, wallahi na ga abin da na ƙara a wancan. Kuma lokacin ne idon ka zai da buɗe, a to ai dama ya kamata kai wancan baka yi ba. To ni ina goyon bayan duk wanda ya abin shi ya ƙarasa, in Allah ya da za a amfana da shi. So ina kira a fito a zaɓi gwamnatin APC in Allah ya kai mu 2027.
Alhaji Bashir Idris Lifidin Jama'a, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da ka samu lokaci ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki na shirin gidan talabijin ta NTA Hausa. Mun gode ƙwarai. To masu kallon mu duka duka nan zamu jalin zamu shirin namu na wannan sati. A madadin shi bakon namu wanda shine Alhaji Bashir Idris Lifidin Jama'a, kuma shugaban hukumar da ke kula da rijistar ma'aikatan lafiya ta ƙasa, da ya bamu lokacin shi ya halarci shirin. A nan muke cewa shirin na maraba da ƙorafe-ƙorafenku, tambayoyinku ko kuma wata buƙata da kuke da ita ga 'yan takarar da kuke so su wakilce ku ko kuma su ba ku ingantaccen shugabanci. Za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya 08034380400. Sunana Umar Muhammad Karaci. A madadin sauran abokan aiki na cikin kamfani domin ganin shirin ya zo muku, nake cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin.
Ana nake cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.